Ai an tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce masa wai su wane ne waliyan nan da babu bacin rai a gare su, babu tsoro gare su a duniya, babu tashin hankali gare su a lahira, su waye? Maimakon ya ce masu kwana sallah, masu saukan Alkurani kullum, masu wuni azumi, masu yawan sadaka, sai ya ce humul lazina izaru'u zikirallah, su ne waɗanda in an gansu, daga mujarradin ganinsu sai a tuna Allah. In kana so ka san wali tantagarya, to duk mutumin da in ka gan shi zuciyanka za ta tuna ma Allah, wannan mutumin wali ne, ko duniya ba ta son shi, kai ka so shi. In dai har in ka gan shi zuciyarka za ta tuna Allah, to wali ne. In bai da alaka da Allah, ba yadda za ka gan shi ka tuna Allah. Kowane mutum in ka gan shi akwai abin da za ka tuna. Akwai mutumin da in ka gan shi za ka tuna kuɗi. Akwai mutumin da ka gan shi za ka tuna mulki. Akwai mutumin da ka gan shi za ka tuna
Dan mijin Zahra'u mai karya kafirai a shiraru. Bayanin gausi. Subhanallahi. Bayanin gausi. Shehu ne zan gaida. Bayanin gausi. Ahmad Tijjani. Bayanin gausi. Shehu na Jilani. Bayanin gausi. Shehu Baban Faira. Bayanin gausi. Sirrin lahi. Bayanin gausi. Sharif Maulaya. Bayanin gausi. Sharif Maulaya. Bayanin gausi. Rasulullahi. Bayanin gausi. Abdullahi. Bayanin gausi. Ba mu bayanin gausi. Wai wane ne Barhama? Bayanin gausi. In ka san gausi. Bayanin gausi. Nan kai mashi da'a, wallahi malam ka san Allah.
Bayanin gausi.
In kawo baka san shi ba, ka zamo huhun mu abu.
Bayanin
La ilaha illallah. Sai da Aisha ta ce manzo Allah bai taba shigowa gida ba da zikiri ba, bai taba fita ba da zikiri ba. To me ya dariƙa? Zikiri. To da ya dawo Isra'i da Miraji, sai ya koya ma diyan shi sai da Fatimatu Zahra alaihi salam. Ita ne farkon wanda aka fara koyawa zikirin Juma'a. Wannan zikirin Juma'a nan da muke duk ranar Juma'a bayan la'asar, sai da Fatimatu Zahra ita manzo Allah ya koyawa. Tana yi har ta yi aure. Da ta yi aure, ranar Juma'a bayan sallar la'asar she ta yi wanka. In ta yi wanka, she ta yi alola, ta shafa turare, sai ta ɗauko ƙwallon dabino, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har sai rana ta faɗi. Sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala ya ce, sai da wannan abin da kike yana da kyau, mu ma ki bamu. Sai ta ce, ni ma ba ra'ayina nake ba, babana ne ya bani, ka je wurin shi. Wannan shine farkon dariƙa. Sai Sayyidina Ali ya tashi karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala ya je iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya same shi, manzo Allah yana zaune shi kadai. Sai Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullahi, dullani ala aqrabi turqi ila Allah wa ashalaha ala ibadillah. Shine kalman da ya amfani da shi, ya Rasulullah, dullani ala aqrabi turqi ila Allah wa ashalaha ala ibadillah. Ya Rasulullah, abin da ya kawo ni wurinka, ina so ka shiryar da ni hanya short cut zuwa ga Allah. Sallah yayi tsawo hanya, azumi yayi tsawo, zakka hanya yayi tsawo, hajji hanya, ina so ka gwada min wani hanya short cut. Idan na bi hanyar, sai na je na huta, na yi wanka, na ci abinci, na yi bacci da yamma, sannan sauran musulmi su zo su same ni. Ya manzo Allah ya kalle shi ya ce, ya Aliyu, alayka bila ilaha illallah. Wa fi riwayatin, ya Ali, alayka bi mulazamati zikr fil khalawati wal jalawat. Ya kai Aliyu, in kana son hanya shortcut, ka dinga faɗin la ilaha illallah ko da yaushe. A wata riwaya kuma, ka dinga ambatan Allah kai kadai, lazimi kenan. Ka dinga ambatan Allah a cikin jama'a, fil khalawat kai kadai, wal jalawat a cikin jama'a. Shine lazimi da wazifa da muke. Kaga wannan ya gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da zaman dariƙa. Alayka bi mulazamati zikri fil khalawati wal jalawat. Kaga fil khalawati, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al jahri min al qawli bil gudwi wala asali wala takun min al gafilin. Shine lazimi.
Wazifa kuma ga nan, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. To sai manzo Allah ya gaya mai wannan, sai ya ce ya Rasulullahi, haka za fadilatu zikr wa kullun nas zakirun. Ai wannan abin da ka gwada min, wannan falala ne na zikiri, kuma duk musulmi yana zikiri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aliyu, la taqumu as-sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illa Allah. Aliyu, la ilaha illa Allah da musulmi suke yi sun tsinta ne. Wani yana karatun Alkur'ani ne sai ya ga fa'alam annahu la ilaha illallah. Wani yana karatun Alkur'ani sai ya faskuruni azkurkum. Wani kuma yana karatun hadisi ne sai jaddidu imanakum qulu la ilaha illallah, ko jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Sai amma Allah ce amma wannan ni ne na ɗauki la ilaha illallah da hannuna na baka. Akwai bambanci da wanda ya gani ya kama yi da wanda aka ɗauka aka bashi. So kaga yanzu wannan shi ya zo yana so a ɗauka a bashi. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi, fa kaifa azkuru? To ban iya ba in wannan ya zan karanta la ilaha illallah? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tashi. Shi dariƙa ba kaman shari'a ba ne. Shari'a shi ake public, dariƙa shi an shiga ɗaki, ba na kowa ba ne, ba na kowa ba ne. Sai suka shiga ɗaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu, kulle ƙofa, ya kulle, kulle taga, ya kulle. Sannan manzo Allah ya zauna, sai ya ce Aliyu, kalle ni. Sai na Ali ya duka haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe idan shi.
Kai ma kai training din zuciyarka, ka koya mata abin da bata iya ba. Zuciya bata iya alheri ba, koya mata. Zuciya bata iya ladabi ba, koya mata. Zuciya bata iya faɗin gaskiya ba, koya mata. Zuciya bata iya qiyamul layli ba, koya mata. Zuciya bata saba ai salati ga Annabi 1000 ba, sai ta ce kai wallahi yayi yawa, ba 10 ake yi ba. Sai ka amma in fira ne za a yi awa 3 anai bata gaji ba, amma salatin Annabi ba za ta yi minti 30 ba. To koya mata. Shine Shehu Tijani ke gaya mana a dinga training zuciya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, iyayensa sun fi iyayen kowa, matansa sun fi matan kowa, ƴaƴansa sun fi ƴaƴan kowa, abokansa sun fi abokan kowa, littafinsa ya fi littafin kowane annabi, alƙiblarsa ta fi alƙiblar kowane annabi, addininsa ya fi kowane addini, hakanan kuma zamaninsa ya fi kowane zamani.
Da yan uwa, haɗin kai da soyayya tare da waɗanda Allah ya zaɓa. In za ka yi soyayya, ka ringa lura da mutane masu tsarki, ba wai ka tara abokai tarkace ba, wanda ranar alkiyama in ka faɗi duk su ma sun faɗi. Kai abotaka da mutanen da ranar alkiyama in ka faɗi za su iya ɗaga ka, in sallolinka ba su cika ba za su iya cika maka. Na biyar, wa hubbud duniya, san duniya yana sa zuciya ta bushe. Na shida, wa hubbur riyasati, san girma, san girma yana sa zuciya ta bushe. Su ba suna cewa wai san girma shine ka'abar kowane irin sharri. San girma shine ka'abar kowane irin sharri. In mutum yana son girma to kowane sharri sai ya yi dawafi a gefen shi, dan ya gina ka'abar da masifu za su biyo shi. Sanda aka amince da kai akan amana, abin nan addini ne, abin nan wani ilimi ne na asiri, abin nan wata amana ce, ko abin nan wato dukiya ce aka amince da kai, to karka yi ha'inci,